Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan taƙi. Allah yadda a yau za mu fara karanta muku shahararren littafin nan da ya yi shuhura a duniyar adabi na Hausa, mai suna Magana Jari Ce, littafin Alhaji Abubakar Imam. Za mu riƙa kawo maku wannan littafi duk bayan kwanaki 2. Wannan littafi Magana Jari Ce yana cikin littattafai guda uku da Alhaji Abubakar Imam ya rubuta a cikin wata 6 na zamansa a Zaria a shekarar 1936. Dalilin zaɓo shi ko ya rubuta waɗannan littattafai shine ya shiga wata gasa ta rubutun littafi a shekarar 1933, ya kuma nasara da littafinsa na farko, Ruwan Bagaja. An haifi Alhaji Dr. Abubakar Imam OBE CON LLD Honorable NNMC a shekarar 1911 a cikin garin Kagara, sa'an nan tana cikin lardin Kwantagora, yanzu kuwa jihar Neja. Ya yi makaranta a Katsina Training College kuma ya kama aikin malanta a makarantar Middle ta Katsina a shekarar 1932. Yana da shekara 22 ya rubuta Ruwan Bagaja. Ganin ƙwazonsa wajen ƙaga labari mai ma'ana ya sa Dr. R. M. East, shugaban ofishin talifi na Zaria, ya roƙi a ba da shi aro daga Katsina ya yi aikin rubuce-rubuce a Zaria. Bayan ya koma Katsina, aka bi shi da roƙon ya ƙara rubuta wasu littattafai. A can ya rubuta Ƙaramin Sani Kukumi cikin 1937. A cikin shekarar 1938 sai gwamnan Kaduna ya roƙa a dawo da Imam Zaria a koya mashi aikin edita. Ya zama editan jaridar farko ta Arewa, shi ne ma ya raɗa mata suna Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka fara bugawa a watan Janairu na shekarar 1939. Ya yi shekara 12 yana wannan aiki na edita, har ma ya rubuta wani littafi a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, wato Yaƙin Hitler, da ya ba suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan littafi ya ba da labarin tafiyarsa tare da wasu editoci na jaridan Afirka ta Yamma zuwa Ingila a jirgin ruwa a shekarar 1943. Wani mashahurin littafi kuma da ya rubuta shi ne Tarihin Annabi da Halifofi, wanda aka fara buga shi a shekarar 1957. Lokacin nan yana shugaban hukumar ɗaukan ma'aikata ta Nijeriya ta Arewa. Alhaji Dr. Abubakar Imam shi aka fara naɗawa kwamishinan jin ƙararrakin jama'a a shekarar 1974 a jihar Kaduna. Lokacin ana kiranta Arewa ta Tsakiya. Ya rasu yana da shekara 70 a duniya ranar Juma'a 19 ga watan Yuni 1981. Alhaji Abubakar Imam ya riƙa cewa wannan aiki da ya na talifin Magana Jari Ce ya yi masa amfani ainihin. Yakan ce wannan aiki shine ya ba shi damar zama tare da mashahurin baturen nan na talifin Hausa, Dr. R.M. East OBE. Ya ce daga gare shi ne ya koyi duk ɗan abin da ya koya na game da littafi. Abin mamaki, shi kuma wannan bature Dr. East OBE, a wajen muƙaddamar da ya yi da Turanci tun farkon buga Magana Jari Ce, ga abin da ya ce: Muna godiya ga mutanen Katsina saboda taimakonsu da hangen nesa da suka yi har suka yadda suka ba mu aron Malam Abubakar Imam, suka yadda ya bar aikinsa na koyar da Turanci a Middle ta Katsina ya zo nan Zaria ya yi wata 6 domin ya taimake mu mu sami waɗannan littattafai a cikin harshensa. Iyakar abin da ma'aikatan wannan ofis muka yi na game da talifin wannan littattafai shine aiki irin na ofis na shirya al'amuran yadda suka kai har aka buga su. Banda wannan sai kuma taimakonsa da muka yi na tattara masa littattafai iri-iri don ko zai kwaikwayi wani samfur. Sai fa kuma wajen shiryawa bayan da ya rubuta. Kai, in dai har muna da wani abin da za mu yi kirari mun yi game da talifin waɗannan littattafai, to babban abin kirarinmu kawai shine yadda muka yi har muka binciko wannan malamin talifi. To kun ji takaitaccen tarihin marubucin wannan littafi kenan, Dr. Abubakar Imam. Yanzu za mu shiga cikin littafin Magana Jari mai taken Yaro Ba da Kuɗi a Gaya Maka. Magana Jari Ce littafi na ɗaya, mai karantawa Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdulrahman ɗan Alhaji. Rabonka da samun labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna, mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai.
Don abin ya fi gaban mamaki, zaurukan gidan nan kuwa kai, in ma mutum ya ce zai tsaya ya bayyana arzikin Sarki Abdulrahman ga waɗanda ba san abin da ake kira duniya ba, sai su yi tsammanin shara ta yake yi. Amma duk yawan arzikin sarkin nan sai ya zama na banza, don ba shi da 'ya'ya, ba shi da ƙane, ba shi da wa, 'ya ɗaya kaɗai gare shi, an koyi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya farin ciki. Fadan nan tasa duka. Ya ga in ya mutu duk dukiyar nan sai a raba a ba matarsa da 'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa a baitul mali, kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya bashi su yi masa baƙi ƙirin. Ana nan ran nan sai 'yan nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka yi shakali aka sa wa yaron Mahamudu. To amma ko da yake sarki ya yi murna ƙwarai da ya sami jika, duk da haka murnarsa ragaggiya ce, domin ɗan mace baya gado, balle har a ce ya yi sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya, an gaya mini da za ka tara malamai 40 su yi ta yi maka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarki ya yi murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne ya isar da umarni, ya yi sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyowa ba sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa. Ya gaya musu abin da yake so, suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin, suka yi shiri suka shiga masallaci suka duƙufa. Ubangiji ya nufe su da katari ya karɓi roƙonsu. Kwanan nan 40 ba su cika ba sai da matar sarki ta sami ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyansa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasan nan da farin cikin sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa wa yaron nan suna Musa, wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki kuwa ya ɗauki ransa ya ƙwallafa bisa kan yaron nan, amma tsaya a kwatanta son da sarki ke wa ɗan nasa abin ya zama ƙauyanci kenan. Kwanci tashi bayan shekara 2 aka yaye yaron, sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahamudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce su tagwaye, ba abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tun da sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya kaddara haihuwar wannan yaro. Tun da waziri ya ji gudar haihuwar Musa, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Daga ran nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani. Ya shiga ƙulle-ƙullen kullum na yadda zai yi ya kashe Musa, ko kuwa ya sa ya bi uwa duniya. Abin ya gagara har yara suka yi kamar shekara 15 biyar, ko ina sarkin nan za shi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina ya Allah babu ya Allah, sai waziri ya sami wata dabara ya ce a ransa, alhamdulillahi, ko da yake ba yadda za a yi in sayi Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai in na yi ƙoƙarin da na raba Musa da Mahmudu komai ya yi kyau, domin yadda suka shaƙu haka lallai in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya yi dariya ya buga ƙafa a ƙasa. Ya buga ƙafa a ƙasa. Kashe gari kuwa da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai ya takalo maganar yaƙi ya ce, mu dai mun saki jiki da duniya yanzu ba mu shirin kome. Sarki ya ce, me ya kawo wannan magana waziri? Muna cikin sulhu haka, me ruwanmu da wani shirin mayaƙa? Waziri ya ce, ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma ko mu zauna da shiri, don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce, wani shiri ya fi wanda muke da shi yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga ma dawaki, cikinsu kowanne ya yi kukan kura sai a bashi hanya. Waziri ya ce, waɗannan ai duk sun tsufa, ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya, wanda yake haka tunda Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahamudu ya koma gidansu, ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da kenan sai ya tsalma baki ya ce, in dai don a ɗauke Mahamudu ne a bar ni kaɗai, ni ban yadda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kau da kai.
Waziri ya kau da kai ya ƙuta ya ce, "Ina ruwanka da koyon yaƙi kai da za ka sa a je a yi maka?" Musa ya ce, "Ni dai ban yadda mu rabu ba." Sarki ya ce, "Tun da Musa bai yadda ba, dabararka ba ta yi ba kenan, Waziri." Waziri ya ɓata fuska sai ya fara wata magana. Sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki ya ce, "Ga wazirin sarki Sinari ya zo da waɗansu manya-manyan garinsu. Ya ce a yi masa iso." Sarki ya ce ya shigo. Da ya shigo ya yi gaisuwa ya miƙa masa takarda. Magatakarda ya karɓa ya buɗa sai ya ga an rubuta. Takarda ta fito daga sarkin muminai sarkin Sinari Abdulazizi ɗan Shehu Muktar zuwa ga masoyinsa amininsa sarki Abdulrahman, gaisuwa mai yawa da so da yadda da aminci. Amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntan da ke tsakaninmu, saboda haka na ba ɗana Musa ‘'yarka Sinaratu, in sun ƙara girma a yi biki. Sai mu shirya a gama su tun muna da rai. Haza wa salamu. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki sai ya tashi da faɗa, ya fisge takarda daga hannun magatakarda ya kyakketa ta, ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakunansa suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya, rashin hankali ne na yara. Sarki ya ce, "Ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu, me aka yi aka yi sarkin Sinari balle 'yarsa Sinaratu?" Ya dubi mutanensa ya ce, "Ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata." Wazirin Sinari ya ruga ya haye dokinsa, mutanensa suka tafi bayansa, 'yan birni suka bi su da ihu ihu, fada duk ta ruɗe. Fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, "Allah ya baka nasara, abin nan da aka yi a aika lafiya dai." Sarki ya ce, "Me ya firgita ka? Don dai mai garin Sinari ko cewa na yi amare shi ya yi magana." Barde ya ce, "Ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa, ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba." Sarki ya ce, "Kai ma kakare ne kamar liman." Waziri ya ce, "Ba karaya ba ce, ai gaskiya ce abin da nake faɗi. Yanzu na kan ba mu da shirin komai." Mutane suka ce, "Gaskiyarka waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan sai a kwantar a tayar, ba shi da ko magaji." Sarki ya ƙara fusata ya ce, "Ba shi da magaji, wato kun shiga maganar tsohon banzan nan. In dai maganar Mahmudu kuke wa mita, na ɗauki alƙawari ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba shi zai zama jagaba." Aka gama fadanci aka watse, suka tafi suna zundan waziri. Waziri ya koma gida da fushi, ya kama shawarwarin abin da zai yi wa sarki ya huce haushinsa. Daren nan ya kasa bacci, ya ƙulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari ya ce, "Kada wani abu ya baka tsoro da sarki Abdulrahman, shirim ne ba inuwa, muddin ka ɗauki alƙawarin za ka naɗa ni sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan yi in taimake ka ci ƙasar, domin duk mutanen ƙasar sai abin da na ce musu. Da farko sai ku ɗauri niyya maza ku zo kafin su shirya, ku biyo ta kadarkon Kimba don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya, domin ko ban da shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya." Sai ya ba wani amintaccen bawansa wai shi Barakai, ya gaya masa yadda zai yi ya sallame shi. Sarki Abdulrahman kuwa bai sake komawa ta kan sarkin Sinari ba. Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawaki siraɗa, ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska. Har suka kai wata fadama suka sauka suna hutawa. Sai ga wani Balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi sai ya ce, "Alo alo, ga aku a saya mana." Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira Balaraben nan ya tambaye shi kuɗin aku. Balarabe ya ce, "In ba jaka guda ba bana sayar da shi." Da bawan nan ya ji haka sai ya ce, "A'a, da sarkin zaka yi ba'a, kana tsammanin sarki ya tambaye ka karin magana ce?" Da bawan nan ya fusata sarki haka sai ya cika ya ce a kama Balaraben nan. Bayin da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye da shi da tsuntsunsa duka. Da dai tsuntsun nan ya ga haka sai ya kaɗa fiffike ya ce, "Allah ya baka nasara, kada ka yi hushi bisa ga gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a ganina ya karya min daraja ne. Kamata ai bai kamata a sallama wani jaka guda kaɗai ba." Sarki ya ce wa bayi su tsaya, ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, "Kai kuwa ɗan tsuntsun nan, menene dalilinka na wannan cika baki haka?"
Sai Aku ya duƙar da kai ya ce, "Akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Taƙamar da nake ba don saboda kyan jikina kaɗai nake ba, ba ko don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya yi mini ta wajen iya duba, har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi a nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi ya wuce. Kuma a cikin bokanci sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labarurruka kake son ji, ko na aljannu ko na ɓarayi ko na sarakuna, in ka saye ni, in ya so ma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayen Alfu Laila. Ko waɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba sa da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe sai na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe da na kiwace-kiwacen lafiya masu gundurar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka saye ni buƙata ta biya." Sarki ya ce, "Ta wajen surutun nan naka na hofi." Aku ya ce, "Surutu ba abin rainawa ba ne, magana ai jari ce." Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai, dama abin da suke so kenan, sai suka yi tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa Aku, "Tsaya, menene na wannan irin fafarniya? Yabon kai jahilci. In kana da hikima gaya mini yau shekarun Musa nawa?" Shauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya suka ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ka ko kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji kan ba ƙarya ba." Aku ya dibi Musa ya ce, "Yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3." Mutane suka ce, "A'a, aiko Allah ya baka nasara gaskiyarsa." Sarki ya ce, "Kaji ya yi wajen waɗansu ana faɗi. Kai ji ya yi wajen waɗansu ana faɗi. Labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba." Ya sake cewa Aku, "To mun ji ka riƙe wannan da ka ji mutane ke faɗi, amma wace rana ce aka haife shi?" Aku ya sake duban Musa ya ce, "Ranar Juma'a da la'asar." Sarki ya ce, "A'a, aiko gaskiyarsa." Ya dubi Aku ya ce, "Da yake kana da hikima sai ka gaya mini me zai fara aukuwa gare shi." Aku ya ce, "Ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai ɓata maka rai ƙwarai, ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta." Sarki dai ya ce sai ya gaya masa, in ya ƙi kuwa yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da Aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce, "Ka yi mini gafara bisa ga abin nan da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halakar rayukan mutane kamar 1000 na nan ƙasan. Wannan al'amari kuwa ba daɗewa ba zai auku, dama kana ganewa ka sake shiri tun da wuri." Da sarki ya ji haka sai ya hassala don Aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace da ya ɗauki kejin ya jefar, ya tashi zai je ya take ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe duk wurin ya harmutse. Sai kwaram suka ji kowa suka waiga, sai ga wani mai doki a sukwane ya zo ba ko sirɗi, duk jikinsa jina-jina, abin ba kyan gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, ka yi mana agaji. Ai ga sarkin Sinari can ya shigo ƙasarka da yaƙi, 'yan garuruwanmu na nan kan iyakar arewa duk sun zama toka. Na rantse har da girmanka ni kaɗai na tsere." Sarki da mutanensa duk suka yi saƙo, kowa na duban ɗan uwansa, sai kawai daga bayan suka ji wani abu, ha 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 ha, duk suka waiga firgiki, sai suka ji daga cikin keji an ce, "Ai ga ta nan, dama na gaya maka ka tashi kashe ni. Dama na gaya maka ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tamu ake rainawa ba." Sarki bai sami ta cewa ba, Aku ya ce, "Ko yanzu in ka bi shawara ta Allah ya kyauta, ba wani abin da zai ɓata maka rai." Sarki ya dubi Aku da fushi ya ce, "Ka rufa mana baki nan, wata shawara gare ka?" Musa ya kaɗa baki ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, matambayi ai baya faɗa, ya faɗi mu ji." Sarki ya ce, "To faɗi, in ko shawarar taka bata fita ba ina murɗe maka wuya kowa ya huta." Aku ya ce, "Yanzu sarkin Sinari ya kusa kawowa kadarkon Kimba, nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki ya kewayo ta gabas ya faɗa wa birni ta inda ba a tsammaninsa." Sarki ya ce, "Cikin 'yan gari ma akwai wani mahaluki da ya san wannan hanya, balle sarkin Sinari." Aku ya ce, "Kai dai ka ji abin da zan gaya maka. Kai dai ka ji abin da zan gaya maka. Yanzu maza ka koma gida ka aika da 'yan kwarɓai su tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Komai yawan rundunarsa ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wuri. Kafin ya kewayo maka ka shirya uwar yaƙi."
Sarki ya yi tsaki. Musa ya ce, "Ɗan Akun nan ya san abin da mu ba mu sani ba, sai a bi shawararsa mu gani." Ko da yake abin nan da Aku ya faɗi ga sarki na jinsa kamar tatsuniya ce, duk da haka tun da Musa ya sa baki sai ya hau. Suka koma gida, ya zaɓi 'yan kwalɓai guda 100 ya aika da su inda Aku ya misalta masa, ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya wa mutane su yiwo harama su zo maza da shirin yaƙi. Maƙera kuma suka shiga gyara makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5 sai ga wani daga cikin 'yan kwalɓan da sarki ya aika ya zo a sukwane da bishara. Ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da ka yi ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ce mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai kake gani suna walwalwal. Ga masu dawaki da dakarai bila adadin muka hanga har iyakar ganinmu ba mu ga ƙarshensu ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sa'an nan muka yi ta sako musu kiɓau kamar ruwan sama. Na gaba suka juya da baya suka gamu da waɗanda ke biye da su, abin ya cuɗe. Ga 'yar hanya ƙarama dawaki suka yi ta zallo suna faɗa wa junansu. Mu ko dai sai zuba musu kiɓau muke, na bisa suna ta sulluɓowa ƙasa, dawaki na tattake su. Cikin na gaban nan sai dai su suka sami komawa wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso wai za su yi mana sukuwar sallah. Ba dama don hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi musu yadda muka yi wa na farko, aka yi ta aiko waɗansu muna yi musu haka nan har la'asar da yi. Har la'asar ta yi, da suka ga ba dama suka koma suka bar gawawwakin 'yan uwansu nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ji haka sai ya yi kamar ya ce ƙaƙa don murna. Ya shiga ya gaya wa Aku, ya yi ta gode masa, ya yi kamar ya ɗauke shi ya haɗiye shi. Nan take ya ɗauko jaka biyu ya ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya ba shi, ya ƙara masa da bayi bakwai, ya ba shi kyankyanɗi 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo ya gaya wa Waziri abin da ya faru, ya ce, "Mu ke kan gaba sai kawai muka ga ana ta zubo mana kiɓau har aka sami doki na ban sani ba. Sai na ga kawai mun zube, ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yini nan bana motsi, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya yi tsaka na ji sun yi shiru sai na sulale na dawo." Waziri ya yi masa barka ya ce, "In ji ba a gane kai ne ba?" Barakai ya ce, "Na tabbata babu wanda ya gane ni." Waziri ya ce, "To madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su ɓullo." Barakai ya ce, "Ni ma haka nan, bakina dai ban yi da kowa ba." Waziri ya ce, "Lallai mutanen Sinari akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce." Bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har ya amaye ƙauyukan Raɓe da birni wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara tun da sassafe sai ya kira Waziri ya bar shi tsaron gari. Waziri ya duka ya ce, "Na ko karɓi amanan nan taka da hannun dama," yana 'yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida ya kira waɗansu bayinsa amintattu su guda 15 ya bar su tsaron gidan. Ya ce su lura kada su bari Musa ya fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen Aku ya ce musu, "In kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bani nan ban yadda muku ba, kuma ko me za ku yi ban yadda muku ku yi shi ba, sai kun zo kun shawarci Akun nan. Abin da ya ce muku kuwa ko da kuna tsammanin kan kuskure ne kada ku ƙetare shi." Yara suka fashe da kuka suna cewa, "Baba, mun ji abin da ka ce duka ma bi." Sarki ya juya wajen Aku ya ce, "Kai kuma ga amana nan, in ka ci amana ta to Allah ya isa." Aku ya ce, "Haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so." Sarki ya ce, "To madalla." Zai tashi ya ce, "Af, jiya kuwa na ga wani da wata macen Aku, na saya don in gama ku tare ta riƙa ɗaya maka kewa." Ya aika aka kawo ta aka gama su. Aku ya yi godiya suka yi sallama da sarki. Walaha na yi aka buga tamfuran tafiya. Sarki ya taka ya hau sai Waziri ya zo ya ce, "Allah ya baka nasara, ko ka sha'afa ne, ka yi alkawari duk yaƙin da ya fara aukuwa da Mahmudu za a." Sarki ya kawo iya wuya, ga baƙin cikin rabuwa da iyali ga kuma wata maganar banza. Sai ya sa baki ya kira Mahmudu ya ce, "Ga doki nan, hau mu tafi, da kai za a."
Mahamudu ya ɗare doki, Musa ya ce, "Ni ma zan tafi." Sarki ya ce, "Ba na zuwa da kai." Musa ya fashe da kuka ya ce, baya rabuwa da Mahamudu. Sarki ya daka mai tsawa ya koma gida, ya kira sarkin gida da bayin nan da aka bari tsaro ya ce, "Ku lura kada ku bar Musa ya ko leƙo waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku." Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tari inda sarkin Sinari zai fito. Da waziri ya ga an raba Musa da Mahamudu gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya yi ta murna yana tsalle-tsalle, ya shiga tunane-tunanen abin da zai yi ya hallaka Musa kafin sarki ya dawo. Domin in ya samu ya kashe Musa, komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinari ya ci nasara, buƙata ta biya. In ko sarki Abdulrahman ma ya ci, duk ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shi ne zai gaje shi. Da ya ƙorar yaƙi ta ɓace, sai ya kira waɗansu ƙatti huɗu cikin bayinsa waɗanda ya amince da su, ya ce yana da wata buƙata wanda duk ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayin nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, "Ina so ku kashe mini Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayin gidan su tsare shi." Bayin nan suka ce, "Ab, in haka ne yaya za mu yi mu kashe shi?" Waziri ya ce, "In dai kun kasa kunne kwaji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahamudu ɗan uwansa. Na san lallai in kafa ta ɗauke yadda aka yi duk sai ya yi ƙoƙarin da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dare ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki ku sami wuri ku maƙe, da kun gan shi ku kama shi ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhu ku ɗaure ku je da shi kogi ku jefa." Bayi suka ce an gama. Musa ya yi ni ran nan suƙuƙu. Mutane suna tsammanin uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo wa Musa mabuɗi ta taga yadda sarki ya ce ya riƙa yi kullum, ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari suka yi ta hira har kusan asuba. Sa'an nan bacci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai yi barci ba, yana jira bayin nan su yi ya je ya gaya wa Aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahamudu. Da ya ji sun yi bacci sai ya shirya ya ɗauki mabuɗan nan ya shiga ɗamaru ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin Aku. Sai ya tarar da Aku namijin, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana bacci. Sai ya ce, "Af, tun da wannan ke bacci bari in tambayi matar, da baƙo da tukura ai duk umbu da baƙo da tukura ai duk umbutawa ne." Ya tsaya gaban macen Akun ya ce, "Na zo in gaya muku ne don ku sani, za ni bin Mahamudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare." Da Akun nan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, "A wannan ko kusa ba shi yiwuwa, yaya sarki zai bar mana amanar ka sa'an nan mu saɓa?" Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harari Aku ya ce, "Har ke ɗan tsugunin nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙaryar ki ta sha ƙarya." Sai ya kama ta ya murɗe kan yayar. Yana jefar da ita sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, "Kai kuma me ka ce?" "Na zo in gaya muku ne zan bi Mahamudu yanzu." Da Akun nan ya ji haka sai ya dubi matar ya ga abin da ya auku gare ta. To gashi sarki ya bar masa amanar yaro. In ya bari ya fita lallai ya ci amanar sarki, ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya lallai abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana nan yana tunanin yadda za ta fishe shi sai Musa ya ce, "Ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai ma hana nin za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni?" Akwai ɗaga fiffike ya duka ya ce, Mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza, in ba rashin hankalin mata ba ina mutum zai ce zai shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai, ba shakka dai ka cika ɗan kirki tunda ba ka saɓa abin da tsohonka ya hore ka da shi ba. Da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni, gashi ka sanar da ni, gashi ka san ni ba komai ba ne, amma don ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan ga ɗan kawai ɗan kirki ya bi maganar iyayensa da malamansa. Ɗan zaki da ya bi halin 'ya'yan zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ga yadda ta ƙare. Musa ya ce, "Ɗan zaki wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne?" Aku ya ce, "A suna yin irin tasu mana, bari ka ji yadda suka yi." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin labarin littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta mun sanar da ku littafin zai dinga zuwa maku a duk bayan kwanaki 2.
Sa'annan jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku a duk inda kuke da ma kowane lokaci.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.